Wanda ake kira Sahib ibn Ubada. Sahib ibn Ubada ya yi wani baituka wanda yake nuna cewa son Imamu Ali alaihi salam ɗayan dalili ne akan kyakkyawan haifuwa. Ƙin Amirul Muminina Ali alaihi salam shi ma ɗayan dalili ne da ke nuna mai ƙin Ali to ya samu mummunan haifuwa, ma'ana an dangana shi ga iyayensa, ga babansa ne, ba ɗan ubansa ba ne. Shege ne kawai yake nasaba ƙiyayya da gaba da Amirul Mu'minina salamullahi alaihi, kuma wanda yake kira zuwa fanɗare ma wulaya ta Asadullahi al-Ghalib, yadullahi allazi fawqa aydihim. Wannan mai waƙa a waƙansa yake cewa: bi hubbi Ali tazulu shukuk, wa tasfu nufusu wa yaskun najar. Famahma ra'aita muhibban lahu, fasamma al-ula'u wa samma al-fakhar. Wa mahma ra'aita baghidan lahu, fa fi aslihi nasabun musta'ar. Famahid ala nasbihi uzrahu, fahitanu dari abihi qisar. Sahibu Ubada ya ce, bi hubbi Ali tazulu shukuk. Da son Imamu Ali ne kokwanto yake kau. Ma'ana, in ɗa yana son Amirul Muminina Ali, kokwanto akan ɗan ubansa ne ya kau. In kaga wani yana son Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, to ya kawar da kokwanto akan asalinsa da nasabansa. Wa tasfun nufusu wa yaskul najar. Da son Amirul Muminina Ali alaihi salam ne rayuka take ɗarkaka, wa yaskun najar, kuma asalin mutum yake iya nuna cewa asalinsa mai kyau ne, ba yana da gurɓataccen asali ba ne. Famahama ra'aita muhibban lahu, duk sanda ka ga mai son Amirul Muminina Ali, fa sammal ula'u wa sammal fakhar. A nan ɗaukaka yake gun wannan mutum, a nan abin alfahari yake a gun wannan mutum wanda yake son Amirul Muminina Ali alaihi salam. Wa mahama ra'aita baghidan lahu, duk sanda ka ga wani mai ƙiyayya da Ali alaihi salam, fa fi aslihi nasabun musta'ar. A asalin wannan mai ƙin Imamu Ali alaihi salam akwai wani asali abin aibantawa. Shi wannan maƙiyin Ali, idan ka bincika, shege ne. Famahid ala nasbihi uzrahu. Dan haka mai waƙa yake cewa ka shimfiɗa ma ƙin da maƙiyin Ali ke yi ma Ali uzuri. Menene uzurin wanda yake ƙin Imamu Ali? Uzurinsa, fahitanu dari abihi qisar. Katangar babansa gajera ce, wani ne ya haura yi ma uwarsa ciki ta haife sa. Shine ya ce, wa mahama ra'aita baghidan lahu, fa fi aslihi nasabun musta'ar, famahid ala nasbihi uzrahu, fahitanu dari abihi qisar. Duk sanda ka ga mai ƙin Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, to a cikin asalinsa akwai wani aibi. Don haka shimfiɗa ma gabar da yake ma Ali uzuri. Menene uzurin mai ƙin Imamu Ali? Fahitanu dari abihi qisar, katangan babansa gajera ce, haura ma uwarsa aka yi. Waɗannan suna daga hudura na wanda ya jahilci wulaya ta Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, ko kuma wanda ya za'ama ko yake ga zai iya ya yi ibada, ya bauta ma Allah ba tare da wulaya ba, kuma ya ji cewa yana iya kai labari ko da bai da wulaya ga Amirul Mu'minina salamullahi alaihi.
Nasiruddin Tusi ridwanullahi alaihi ya yi wata waƙa. A wannan waƙa yana nuna rashin ingancin aiki da rashin amfanin aiki da ɓacin kowace ibada wadda mai wannan ibada ya yi, amma sai da yake wannan ibada baya da wulaya ga Amirul Muminina salamullahi alaihi. A wannan baitukan waƙan sai ke cewa: "Law anna abdan ata bis salihati gadan, wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali, wa sama ma sama sawwamun bila dajarin, wa qama ma qama qawwamun bila malali, wa hajja ma hajja min fardin wa min sunanin, wa tafa ma tafa hafin ghayru munta'ili, wa tara fil jawi la ya'wi ila ahadin, wa ghasa fil bahri ma'munan min al balali, yaksu al yatama min ad-dibaji kullihim, wa yut'imu al-ja'i'ina al-birra bil asli, wa asha fi an-nasi alafan mu'allafatan, arun min adh-dhanbi ma'sumun min adh-dhalali. Ma kana fil hashri inda Allahi muntafi'a illa bi hubbi amiril mu'minina Ali." Nasiruddin Tusi ridwanullahi alaihi a wannan waƙa yake nuna khutura ɗin mutum ya rayu bai da wulaya ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Duk abkin aikinsa, to wannan aikin baya da amfani. Yake cewa: "Law anna abdan ata bis salihati gadan", da a ƙaddara a ce wani bawa, wannan bawa ya zo da kyawawan ayyuka gobe ranar ƙiyama, ya aikata ayyuka masu kyau, wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali, duk wani annabi, duk wani jekada na Allah, duk wani waliyin Allah yana ƙaunar su. Ya je ran ƙiyama yana da kyawawan ayyuka, yana son kowane annabin da Allah ya aiko da kowane wali yana ƙauna. Wa sama ma sama sawwamun bila dajar, ya azumci abin da ya azumta, sadda yake wannan azumin bai ƙosa ba, bai kasa daga wannan azumin ba. Wa qama ma qama qawwamun bila malal, ya dinga tsayuwan dare yana bauta ma Allah ba tare da ya ji ya gajiya ba, ya ƙosa. Wa hajja ma hajja min fardin wa min sunani, ya dinga hajjanta na haji, hajin da ya yi na farilla da na nafila. Wa tafa ma tafa hafin ghayra munta'ili, ya dinga ɗawafi, duk ɗawafin da yake yayi ɗawafi baya saye da takalma. Wa tara fi jawi la ya'wi ila ahadin, saboda karama da daraja yana fira a sama ba tare da ya sauka akan wani abu ba. Wa ghasa fil bahri ma'munan min al balal, saboda karaman da wannan bawan yake da ita, yana iya nuta a cikin kogi baya jikewa. Yaksul yatama min ad-dibaji kullihim, yana ruwayar da marayu dibaji, yana ɗinka dibaji, yana rufayar da marayu da shi. Wa yut'imul ja'i'ina albirra bil asal, yana ciyar da masu jin yunwa alkama wadda aka kwaɓa da zuma. Wa asha fin nasi alafan mu'allafatan, ya rayu a cikin mutane shekaru dubbai yana wannan ibada. Arun min adh-dhanb, sadda yake duk wa'annan ayyuka na alkhairi baya da kowane irin zunubi, ma'sumun min az-zalal, kuma an tsare shi bai yi wani kuskure ba a cikin wa'annan shekaru da wannan ibada. Yace ma kana fil hashri inda Allahi muntafi'a. Duk wannan ibada ta wannan tsawon shekaru a ran kiyama ba ta amfani gun Allah illa bi hubbi amiril mu'minin Ali, sai in ya zama cewa ya yi wannan ibada, sadda yake wannan ibada yana ƙauna, yana soyayya da Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib, assalamullahi alaihi. Izan, da wannan muke ganewa Sirri na aiko dukkanin annabawan Allah, sirri na aiko dukkanin manzannin Allah, sirri na halittan halitta da Allah ya yi, sirri yana tuƙewa ne akan wulayan Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi.